Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. 'Yan bindiga sun tashi gari kacokan a Taraba. A yayin da ya rage saura sa'o'i 24 a fara kaɗa ƙuri'un zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Taraba, wasu 'yan bindiga da ake kyautata zaton 'yan ƙungiyar tsageranci ta ƙabilar Jukun ne sun tashi ƙauyen Afogba da ke yankin ƙaramar hukumar Donga. Mazauna ƙauyen sun ce mutum guda ya mutu yayin da wasu mutane uku suka samu raunuka yayin harin wanda aka kai a safiyar ranar Litinin. Wani mazauni ƙauyen, Mr. Levinus Aka, ya ce sun ɓullo daga yankin Tunari sun kawo mana hari, mun gudu mun bar gidajenmu bayan mun ji a jikinmu cewa za su kawo mana hari. Sun kashe mutum guda bayan ya yi kuskuren bi ta hanyar da suka biyo saboda lokacin akwai sauran duhu. Sun raunata mutane uku, yanzu haka ma suna asibiti, a cewarsa. Sai dai kakakin rundunar 'yan sandan jihar Taraba, David Misal, ya ce bai samu labarin kai harin a lokacin ba. Misal ya ce ya yi alƙawarin cewa zai tuntuɓi manema labarai da zarar ya tabbatar da faruwar lamarin. Jihar Taraba ta daɗe tana fama da rikicin ƙabilanci tsakanin ƙabilun Tiv da Jukun a kudancin Taraba, wanda kuma yanzu haka yake ƙara tsamari a ƙananan hukumomin Bali da Gassol da ke tsakiyar jihar. A gefe ɗaya kuma, mayaƙan Boko Haram sun sake kwashe matan aure da 'yan mata a Borno. A daren Juma'a misalin ƙarfe 11 na dare ne mayaƙan ta'addancin Boko Haram suka sake kwashe matan aure da 'yan mata a Borno. 'Yan ta'addan sun yi awon gaba da kayan abinci da shanu a cikin sa'o'i 2 da suka kwashe suna aika-aikar. Sun kai harin ne a ƙauyen Mahalaram da ke nisan kilomita kaɗan daga Damboa, amma kilomita 87 tsakaninta da Maiduguri. Mayaƙan ta'addancin na Boko Haram sun yi garkuwa da mata manya tare da ƙanana yayin wani hari da suka kai Borno, kamar yadda jaridar News ta ruwaito. Harin ya faru ne a daren Juma'a yayin da 'yan ta'addan suka kai hari Mahalaram da ke ƙaramar hukumar Biu misalin ƙarfe 11 na dare, kamar yadda majiya daga jami'an tsaro ta tabbatar. Mahalaram na da nisan kilomita ƙalilan daga Damboa, amma kuma kilomita 87 tsakaninta da Maiduguri, babban birnin jihar Borno. A gefe ɗaya kuma, an damƙe wani sojan Najeriya da ya yi wa shugaban rundunar sojin Najeriya da sauran shugabannin tsaro kaca-kaca a wani bidiyo. A wani bidiyo da ya yaɗu a kafafen sada zumuntar zamani, sojan mai muƙamin Lance Corporal mai suna Martins ya zargi shugaban rundunar sojin Najeriya, Laftanar Janar Tukur Yusuf Buratai, da sauran shugabannin ƙasar nan da rashin ƙoƙari. Ya zarge su da nuna halin ko-in-kula a kan kashe-kashen da ke faruwa a sassan ƙasar nan. Ya ce 'yan bindiga da mayaƙan ta'addancin Boko Haram na cin karensu babu babbaka. A bidiyon mai tsawo, Lance Corporal Martins ya ce shugabannin tsaron Najeriya sun gaza, ya kushe shugabannin tsaron Najeriya ballantana Buratai da shugaban ma'aikatan tsaro, Janar Abayomi Gabriel, a kan yadda ake ci gaba da kashe-kashe. Ya zargi cewa rundunar sojin ta ba da umarnin tsare wasu dakarun waɗanda suka buƙaci makamai na zamani don yaƙar ƙungiyar Boko Haram da sauran 'yan ta'adda a ƙasar nan. Ya tabbatar da akwai yiwuwar a kama shi ko a kashe shi saboda wannan bidiyon, amma ya ce ya sadaukar da ransa ga ƙasarsa.